Shugaban Iran ya gargaɗi sabuwar dabarar abokan gaba bayan rikicin soja. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa bayan abin da ya kira gazawar da abokan gaba suka samu a ɓangaren soja, yanzu suna ƙoƙarin karkatar da rikicin zuwa fannin tattalin arziki domin ƙara matsa lamba kan al'ummar Iran. A cikin wani jawabi da ya cikin damuwa da jan hankali, Pezeshkian ya ce akwai yunƙurin jefa ƙasar cikin matsin rayuwa ta hanyar raunana tattalin arziki da ƙara wahalar da jama'a. Ya bayyana wannan matsayin wata sabuwar dabara da ake amfani da ita bayan rikicin ya kasa cimma manufarsa ta soja. Shugaban ya yi kira ga 'yan ƙasar Iran da su haɗa kai tare da nuna jajircewa wajen fuskantar wannan ƙalubale. Ya buƙaci jama'a da su rage almubazzaranci, su kiyaye amfani da makamashi, sannan su rungumi rayuwa mai sauƙi domin taimakawa ƙasar ta shawo kan matsin tattalin arziki. Yanzu ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka tare da kare ƙasarmu ta hanyar haɗin kai da haƙuri, in ji shugaban na Iran. Pezeshkian ya jaddada cewa ƙarfin kowace ƙasa bai tsaya ga makamai kaɗai ba, har ma da yadda jama'a take iya jure wahala da haɗuwa wuri guda a lokacin ƙalubale. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da rikici da matsin lamba tsakanin Iran da ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙaruwa. Lamarin da ya sa mutane da dama ke cikin fargabar yadda al'amura za su kasance a nan gaba. Masana na ganin cewa wannan kira da shugaban ya yi na nuna cewa Iran na ƙoƙarin shirya jama'arta domin fuskantar wani sabon yanayi na matsin tattalin arziki wanda zai iya shafar rayuwa. Wannan kiran da shugaba ya yi na nuna cewa Iran na ƙoƙarin shirya jama'arta domin fuskantar wani sabon yanayi na matsin tattalin arziki wanda zai iya shafar rayuwar yau da kullum a ƙasar. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.